Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyoyin kwadago a Najeriya NLC da TUC sun ce babu gudu babu ja da baya, sai sun tsunduma a yajin aikin sai baba ta gani daga gobe Talata domin nuna wa duniya cewar ba da haɓar kowa suke tagumi ba, duk kuwa da takardar umarnin kotu da take dakatar da su daga wannan yunkuri. Biyo bayan ayyana 'yan takarar jam'iyyar APC a matsayin waɗanda suka lashe zaɓen gwamna a jihohin Kogi da Imo da hukumar INEC ta yi, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce jam'iyyarsa ta APC ta tabbata babbar jam'iyya a Najeriya kuma mutane sun gamsu da manufofinta, a yayin da hadiman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ke cewa dala ta yi farin jini ga shahar ta ciyo zaɓe. Ɗan takarar gwamnan jihar Kogi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP Murtala Ajaka ya ce duk da an yi wa kacika tashi da zaɓin al'umma wajen tauye masa haƙƙin abin da suke so, hakan ba zai sa ya je kotu ba, domin babu komai a shirin zuwa kotu face tsagwaron ɓata lokaci. Hadimai da magoya bayan gwamnatin NNPP a jihar Kano sun gudanar da taron addu'o'i da alkunuti domin neman ɗauki daga mahalicci a kotu akan ƙulle-ƙullen da suka ce ana yi domin neman ƙwace mulkin da Kanawa suka ɗabbaƙa da zimmar neman canji daga tsarin kama karya. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tun a ƙarshen makon jiya dai babu babban labarin da ya fi jan hankalin ɓangarori daban-daban na al'umma face zaɓen gwamnoni a jihohin Kogi, Imo da Bayelsa, wanda tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fayyace 'yan takarar jam'iyyun APC biyu a matsayin waɗanda suka yi nasara a waɗannan zaɓuka, wato Kogi kenan da jihar Imo. Gabanin hakan dai rahotanni sun ce an yi ɗauki ba daɗi da kai ruwa rana tsakanin jam'iyyun hamayya da ita jam'iyyar APC mai mulki a dukkanin waɗannan jihohi, wanda a jihar Imo da INEC ta tabbatar da gwamna Hope Uzodinma a matsayin mai nasara. Idan ba a manta ba, daman akwai tsimammiya a ƙasa, wato dambarwa tsakanin mabiya ƙungiyoyin ƙwadago da jam'iyyar Labour da shi kansa jagoran gwamnatin, lamarin da har sai da ta kai aka ce an samu tashin tashina wadda ta janyo aka lakaɗa wa wakilan jam'iyyar Labour duka kuma aka fitar da su daga ɗakin tattara sakamakon zaɓe, wato collation center.
Hello, everybody sit down, please. Sit down, sit down, sit down. Oh, next local government, please.
Okigwe LGA.
Police, please take.
Irin wannan rotsa dai su kansu shugabannin ƙungiyoyin kwadago sun zargi gwamnatin jihar ta Imo ƙarƙashin shi gwamna Uzodinma da cewa babu abin da yake yi sai mulkin kama karya, musamman akan batun abin da ya shafi zaɓen shugabannin su da gwamnatin ta shiga ta yi uwa da makarbiya wajen raba kan shugabancin ƙungiyar gida biyu domin ɗaukar 'ya'yan mowa da kuma ware 'yan bora. Kuma dalilin kin jinin wannan tsari da gwamnatin ta zo da shi ne, idan za a iya tunawa, ƙungiyar ta shirya yin zanga-zanga a makon jiya, wanda a wannan lokaci ne shi ma shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ya game da fashin matasa masu kayan aiki da suka haɗa masa jini da majina, wanda aka zargi cewa gwamnati ce ta turo su. Kuma ci gaba akan wannan labari, yanzu haka ƙungiyoyin kwadagon na NLC da TUC sun ce batun shiga yajin aiki daga gobe Talata yana nan daram, babu gudu babu ja da baya, domin takardar umarnin kotu babu wanda aka bawa ya saka hannu ya karɓa cikin shugabanni, su ma labari suka je. Wataƙila wannan wuta ita ce ba a gama kashewa ba har aka zo gabar yin zaɓe a jihar ta Imo, wanda ko da kwana ɗaya kafin jajiberan zaɓe sai da shugabannin kwadagon suka tare hanyar shiga filin jirgin sama da ke jihar suna fafutukar neman adalci, wanda duk da yanayin da ake ciki lamarin ya bayu zuwa ga matakin dawowar jam'iyyar ta APC akan karagar mulki. Kwatankwacin wannan siyasa ita ce a jihohin Kogi da Bayelsa, wadda bayanan ƙarƙashin ƙasa suka habarto cewa an yi wacce aka yi ta fuskar sayan ƙuri'un talakawa da kuma maguɗi na fili da na ɓoye, domin har sai da aka rawaito hukumar EFCC ta kame wasu mutane da maƙudan kuɗaɗe sama da naira miliyan 11 a rumfunan zaɓe suna ta hada-hada, sai ko zargin haɗa kai da hukumar INEC wajen cefanar da muradan al'umma da 'yan takarar jam'iyyar hamayya suka yi, har ma wasunsu na kira a soke zaɓen baki ɗayansa tunda ba shi da inganci. Hatta ɗan takarar gwamnan jihar ta Kogi na jam'iyyar SDP Murtala Ajaka ya ce hukumar zaɓe INEC ta ɓata masa lokaci, ta sanya ya haɗo kan jama'arsa, ta sanya shi ya kashe maƙudan kuɗaɗe, kuma ta ba shi kalma da yaƙinin cewa za ta yi adalci, amma a ƙarshe ta sanar da sakamakon zaɓe wanda ita kanta ta san bai kammala ba kuma yana cike da kurakurai, tunda har ta ce sai an sake yin sa a wasu mazaɓu a mako mai zuwa. A dalilin wannan ne Mr. Ajaka ya ce Najeriya dai dukkan warja ce a batun fafutukar neman gyara, kama daga kan talakawa zuwa kan mahukunta. Duk da an yi wannan maguɗi da kuma yin wacce aka yi wajen kassara zaɓin al'umma, hakan ba zai sanya shi ya je kotu ba, domin a cewarsa bata lokaci ne kurum zai yi, tunda dai hukumar INEC da ta yi wannan aiki ita ce za ta je ta bayar da shaida wajen kare abin da ta yi, kuma a tabbatar da ƙarya akan gaskiya, tunda ko haka ne babu amfanin baɗi barayi. To amma wajen jagororin jam'iyyar APC mai mulki, wannan yanayi na samun nasara a jihohin guda biyu babban abin alfahari ne a wajen su. Hatta shi kansa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da yake taya murna ga dukkanin 'yan takararsa waɗanda suka lashe zaɓe a jihohin guda biyu, wato Hope Uzodinma na jihar Imo da kuma Usman Ododo na jihar Kogi, ya ce tabbas jam'iyyarsa ita ce babbar jam'iyya a Najeriya, kuma jama'a sun gamsu da manufofinta na ciyar da ƙasa gaba. Shi ma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bagi ƙirji da kyakkyawan yaƙini na cewa APC a ƙarƙashin jagorancinsa ba za ta ba wa al'umma kunya ba, shi ya sa ma mutane suka sahale musu a waɗannan jihohi, kuma ba ga shi kaɗai ba, hatta mabiyansa da ke hidima a kafafen yaɗa labarai irin su Garba Kore Dawakin Kudu. Cikin wata tattaunawa da kafar yaɗa labarai ta Express Radio a Kano, ya ce a yanzu ya kyautu mutanen Kano su fara alfahari da samun Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, biyo bayan nasarar da ya samo a waɗancan jihohi.
To aini abin da na zo in gaya mutanen Kano, nasarar da ɗansu ya samu a wannan zaɓuɓɓuka da aka tafi da suke gurbi. Baka gama wani abin badarkanci ba? An ce ana yawo da hotonsa da dala, aka yi majigi gida da a bakin gari.
A can ɗin?
Eh, sai ka ga an sa dala aljihu, wai Ganduje ne da Allah ya taimaka su kuma 'yan kudu sun san girman dala da matsayin dala. Wai in mace ta je gun zaɓe da turanci, da ai turancin ne ma na manta da yake. Wai sai ta ce ko menene ko yu ko menene, a nuna mun ta mai dala.
Dala.
Ta dala. Haka suka dinga faɗa gurin Yarbawa nan.
Sai a ce APC.
Wannan ƙasar Yarbawa nan Imo ƙuri'a 400,000 da wani abu maka samu a gwamna.
Can inda kuka ce a
Inda muka ciwo kai tsaye, inda muka Ganduje je sulhunta.
Inda kuma ya sa jar hula.
Ne sa jar hula da kwagiri. Ko baka ga sandan girma ba ne, Malam Amiru? To wannan garin annai je yi Kwankwasiya, ai Kwankwasiya iya can. Kuma kaga daɗin ka da Kwankwasiya da Gandujiya in suka haɗu. Tunda yi Kwankwasiya fa ba ƙuri'a ce zunzurutu ga ta nan. Allah ya ɗora.
Tunda ya sa jar hula.
Yanzu yana sa jar hula nan suka ce to mai dalar nan, saboda sun san girman dala. Ka san arewa ne aka zancen dala. To in ba jarumi ma zai samu dala. Ta ne kowa ya gorin dala.
Haka fa, Garba Kore Dawakin Kudu kenan, hadimi ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. To amma a gefe guda ba iya 'yan hamayya a waɗancan jihohi ba, su ma wasu rukunin mutanen ƙasa suna cike da mamaki da yadda aka tsinci kai da irin wannan sakamakon zaɓe, wanda wasu su ma suka kira shi na bazata, la'akari da yadda ƙasa ta faɗa tsitsi, wancan na kuka, wancan kuma na tagumi, amma kuma wai duk da haka aka ce talakawa sun dangwala wa jam'iyyar tsintsiyar har ta ci zaɓe. Shin akwai wasu dalilai na siyasa bayyanannu da za su iya janyo hakan kuwa? Wannan tambaya dai mun mika ta ga masanin kimiyyar siyasa da harkokin mulki Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa.
To wannan alamu ne da suke nuni da cewar siyasar Najeriya ba ta sake zani ba. Kusan dukkan abubuwan da ake kuka da su a siyasar Najeriya har yanzu su ne dai suke taka rawa. Alal misali, siyasar kuɗi, kada ka manta cewar biliyan 18 aka ware wa wannan zaɓen na jihohi nan ƙwaya uku kacal. Saboda haka alamu ne na cewar duk abin da ake yi da kuɗi a lokacin zaɓe an yi shi, ko dai na nau'in sayan ƙuri'a ko siyan waɗansu jagororin siyasa ko biyan waɗansu waɗanda suke da alaƙa da harkar zaɓen da ma waɗanda ba su da alaƙa da shi, amma za su taka rawa kamar 'yan daba da makamantansu. Sannan kuma yana nuni da ƙarfin gwamnatin tarayya, cewar duk yanda aka yi gwamnati tana amfani da alfarmarta na cewar hukumar zaɓe a Ƙarƙashin ta take, hukumomin tsaro a ƙarƙashin ta suke. Wannan ba zai rasa alaƙa da haka ba, tare da cewar kuma ta yiwu wajen wannan dai maganar siyasar kuɗin, su masu kaɗa ƙuri'ar sun yi sai da ƙuri'unsu, saboda haka sun sayarwa da wanda ifi kuɗi a hannunsa. To kuma kuɗin kuma magana ake na biliyan 18 aka ware domin wannan zaɓen. Amma ba don haka ba, a al'adance kusan kowace gwamnati a duniya farkon hawanta tana rage farin jini kafin watakila ta miƙe ta yi wasu ayyukan da zai dawo mata da farin jini. Ko a ko'ina aka yi zaɓe, daga jiha har matakin tarayya, haka al'adar take nunawa. Duk sanda aka gwada za a ga cewar farkon hawan gwamnati farin jinin ta ya ragu saboda yawan waɗanda suke sa ran da wasu abubuwa ba su samu ba. Ballantana kuma a ce gwamnatin da ta ɗauki wasu tsauraran matakai da mafi yawan 'yan ƙasa suke cewa wayyo Allah. Kai ka san cewar ba zaɓe ne na Allah da Annabi ba, zaɓe ne na abubuwan da ake kuka da su, su suka taka rawa a zaɓen.
Dr. Sa'id Ahmad Dukawa kenan, mai sharhi kan lamuran siyasa daga sashen nazarin harkokin mulki na Jami'ar Bayero. Watakil dalilin hujjoji mabayyana da Dukawan ke fayyacewa kan zahirin matsalolin da ake kokawa da su a rayuwar talaka ta yau su ne sila na leƙuwar Abubakar Suleiman Addani, yana mai jajantawa mutanen Najeriya kan halin da suka tsinci kansu na fadawa hannun kuraye waɗanda suke mulkar su da siffar shugabanni.
Saboda shi talakan Najeriya gaba ɗaya dogaran da ya akan shugabanni, su kuma shugabannin kwata-kwata ba shine a gabansu ba. Duk lokacin da aka zaɓi shugaba ko aka naɗa shugaba, da ya je kawai ta kansa yake, baya kallon al'umma. Domin yau ɗin nan an waye gari ana magana cewar bajet ɗin da aka yi wa gwamnatin Buhari ta yi bai ƙare ba. Yau wannan gwamnatin ta je ta kai bajet har na wajen tiriliyon 2 yau a cikin wata 2 da zai ƙare. Tiriliyon, amma ba a taɓa yi wa mutane bayanin me aka yi da waɗancan kuɗin da suka ƙare ba. Sannan kuma waɗannan tiriliyon ɗin guda biyu, kawai abin da talaka yake ji wai za a saya wa matar shugaban ƙasa mota, za a gyara wa shugaban ƙasa gurin kwanciya, za a gyara mataimakin shugaban ƙasa gurin kwanciya. Duk wannan yunwa da talaka yake ciki, da wannan rashin maganin da talaka yake ciki, da rashin tsaro da talaka yake ciki a Najeriya, kuma wai demokuraɗiyya ake yi, to me bambanci da talakan Gaza?
Amma a cikin waɗancan kasafin da ake magana, misali akwai wuraren da aka ce za a tallafa ɓangarorin tsaro da ma inda ma za a tallafa wa rayuwar al'umma.
Tun yaushe ake magana za a tallafi ɓangaren tsaro? Tun zamanin Buhari ake magana ɓangaren tsaro. An canja shugabannin tsaro, ba wanda ba a samu EFCC tana tunkare da yayi laifi a kuɗin da aka bashi ya aiwa talaka aiki ba bai yi ba. Me zai burge wani talaka a maganar tsaro?
Yanzu menene mafita?
Mafita a wurin talaka shine ya tsaya ya nema wa kansa makoma da kansa. Zancen cewa wani mutumi kawai je ya ɗebo kuɗi kuma ya zo ya tunkare ka ya ce yau zai jagorance ka, kai ka san cewa waɗannan kuɗin da ya je ɗauko ba nasa ba ne, ba ɗan kasuwa ba ne ba, ba gado ya samu ba a wurin babansa ba. Haka nan kawai je aikin gwamnati ya samu kuɗi kuma ya zo ka sake bashi amana ya sake tafiya, kai ma ka san ba zai kula ka ba.
Abubakar Suleiman Addani kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Kuma tun da mun shigo Jigawan ba za mu fice ba sai mun ɗauki kalaman Faisal Jazuli Kazaure, wanda ya shigo yana bayyana gamsuwa da kama ludayin gwamnatin Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi, sai dai kuma ya ce akwai lam'a kan salon jagorancin da ake musu a ƙaramar hukumarsa ta Kazaure.
Bisa irin yadda yake ayyuka daidai da bukatun mutanen jihar Jigawa, muna tare da gwamnatinsa 100%. Kuma mai girma gwamna ya samu abokan tayi wanda ba dare ba rana sun tsaya don mai girma gwamna da gwamnatinsa ta yi nasara a jihar Jigawa. Shugaban jam'iyya Aminu Sani Gumel, kwamishinan ƙananan hukumomi mai kuɗa Hadeja, kwamishinan muhalli Dr. Nuruddin Ibrahim Kazaure, magajin Baba Kazaure, Alhaji Habu Ma'aza Adamu Kazaure, waɗannan mutanen suna layin mai girma gwamna dodar. Sannan a ɗaya ɓangaren mai girma gwamnan jihar Jigawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma gwamna, tsotsai da kaddara ta kawo shugaban karamar hukumar Kazaure da ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Kazaure. Mai girma gwamna, muna son ka kafa kwamiti ya bibiyi ayyuka da binciken ayyukan da shugaban karamar hukumar Kazaure yake yi a matsayinsa na shugaban karamar hukumar Kazaure, kuma a fito a mana bayani tunda muna da haƙƙi a matsayin mu na 'yan karamar hukumar Kazaure. Kuma in Allah ya ya gama, mai girma gwamna, ka kafa kwamitin da zai binciki irin ayyukan da yake a matsayin shugaban karamar hukumar Kazaure. Haka dan majalisar jiha na tsotse da kaddara, mai girma gwamna, wannan mutumin tun da ya je majalisa bai taɓa tashi ya gabatar da ƙudurin da zai taimaki rayuwar mu, sai dai rinka suka hannu a jihu ana ɗaukar hoton ana ɗora a social media. Mai girma gwamna, waɗannan mutanen da shugaban karamar hukumar Kazaure dan majalisar jiha na karamar hukumar Kazaure, mai girma gwamna, muna ganin kawar ba sa koyi da kai, don haka mu ba ma tare da su, ba ma tare da shugabancin su.
Faisal Jazuli, ɗan siyasa daga Kazauren jihar Jigawa. Idan muka dawo nan Kano kuma, kafin mu je ga masu yabawa gwamnatin Abba Gida Gida da fatan ɗorewarta a karagar mulki, bari mu fara ɗaukar kalaman shugaban kwamitin masu ruwa da tsaki na dattawan kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi, Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro, a yayin da suka kai ziyarar girmamawa ga shugaban hukumar kasuwar ta Sabon Gari, wato Alhaji Abdulkadir Bashir Hussein, domin yabawa da irin ci gaban da aka fara samu a wannan kasuwa da ta haɗa da Singa da Galadima Road.
Mun kawo wannan ziyara ta girmamawa da goyon baya da kuma fatan.
Alkhairi ga mai girma sabon MD na wannan kasuwa ta Muhammad Abubakar, ganin Allah ya kawo shi, kuma mutum ne wanda ya fara da wato ayyuka masu kyau, domin akalla ba ƙasar ba yanzu kasuwar ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma ya fara da ƙoƙarin haɗa kai al'umma da kawo abubuwa na ci gaba da sulhunta tsakanin 'yan kasuwa da aka samu matsaloli a baya. Alhamdulillah, yanzu an zo an sulhunta, kuma abubuwan da 'yan kasuwa suke buƙata na a musu sauƙi, kuma su kuma su ci gaba da biyan kuɗaɗen da ya kamata su biya duka. Alhamdulillah, wannan sabon MD ya yi mana, na haka ma ya kamata mu zo mu ƙarfafa masa gwiwa, mu bashi goyon baya, mu yi masa addu'a da fatan alkhairi.
Kammala jawabin Alhaji Ibrahim ɗan yaran, sai shi ma shugaban hukumar kula da kasuwar Abdulkadir Bashir Hussein ya fara magantuwa, yana mai cewa za su ci gaba da tsayawa tsayin daka da haɗin kan dattawan kasuwar domin samun ci gaba fiye da wanda ake gani a yanzu.
Cikin jagorancin elders da kuma babbar ƙungiya ta matasa wanda su suka jajirce a baya akan abubuwan da aka yi wa 'yan kasuwa wanda ike ba daidai ba, ina gode musu sosai saboda wannan jajircewa da sai kuma alhamdulillahi an samu yanzu sulhu tsakanin 'yan kasuwa da hukuma, kuma an amince an tsaya a guri ɗaya. Yanzu 'yan kasuwa za su fara biyan hukuma kuɗinta wanda aka yi shekara 3 ba a biya. Cikin nasarar da na samu daga zuwa na a cikin sati 3, rigimar da aka shekara 3 ana yin ta a kotuna daban-daban daban-daban, yau gashi cikin hukuncin Allah cikin sati 3 mun warware ta. To wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Mun gode wa Allah kuma mun gode wa mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf da ibamu wannan dama.
Alhaji Abdulkadir Bashir Hussein kenan, shugaban hukumar kula da kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi da ke Kano. A fagen siyasa da wakilcin jama'a kuwa, can daga karamar hukumar Bebeji mun karɓi bakuncin Abdulmajid Mai Yaƙi, wanda ya shigo yana ƙalubalantar ɗan majalisar su na tarayya a Kiru da Bebeji, Abdulmumin Jibrin Kofa.
Tun da ake wakilci a Kiru da Bebeji ba a taɓa wakilin da iraina mutanen mazaɓarsa kamar Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa ba. A ce ka rasa abin da zaka bayar a matsayin constituency project sai wasu tsofaffin motoci guda shida waɗanda sun gama shan dukan rana da dukan ruwa, sun gama koɗewa, waɗanda ba za su amfani waɗanda ka baiwa ba a matsayin su ne constituency projects. Wannan shine aikin da muka tura ka majalisa kai mana. Muna da matsala ta gadar Kamanda. Wannan matsalar tun da ka zo wannan yankin a 2011 kake alƙawalin zaka yi, har yanzu ka ki. Muna da matsala ta gada ta tsallaka titi a kwanar Dangora, wanda tun da ka zo wannan yankin ake maka magiya, ake roƙon ka zo kai wannan aikin gadar, baka zo kai ba. Muna da matsala ta hanyoyi a cikin karkara, mazaɓinmu guda 29 babu inda muke da nagartacciyar hanya. Ka kasa zuwa ka yi mana wannan a matsayin constituency project, sai rabon wasu motoci ƙwaya shida da facing cap da t-shirt da 2,000 ka ɗauka ka ba 'yan media. Wannan shine ake nufi da constituency project. Za mu yi maka kiranye, ba za mu amince da wannan siyasa ba Kiru da Bebeji.
Matashi Abdulmajid Muhammad Mai Yaƙi kenan, ɗan siyasa daga yankin Kiru da Bebeji. A yayin da nan suke kokawa da nasu wakilcin, shi kuwa ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC da bai samu nasara ba, Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Kamar yadda hadiminsa Ɗahiru Ahmad Mai Huddadu ke faɗi, yanzu haka biyo bayan samun rahoton yadda ɗalibai 'yan makaranta ke shan wahala wajen tafiya makaranta, ya ƙudiri aniyar shiga lamarinsu ta hanyar ƙirƙiro wani shiri na kacici-kacici.
Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura yanzu ya yi odar wasu kekuna wanda sababbi gadagal da littattafai da jaka authentic mai kwari, wanda za a kirkiri wani shiri a kafafen yada labarai, ciki har da wannan gidan rediyo na Freedom, har da dan uwansa Dala, wanda za a dinga kiran waya ana wa yara na spelling competition. Kamar misali a yi maka tambaya akan cewa ka yi spelling na sleeping, na bacci. In ka ba da spelling din daidai, to ka sami keke da kuma jaka da kuma littattafai, wanda waɗannan kekunan duk inda aka sami yara guda 100, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura zai zo ya kira 'yan jaridu ya danka yara waɗannan kekuna da jaka da wannan littattafai, wanda duniya za ta gani. A haka a haka, in Allah yadda, za mu ɗauki gabaran rage wa gwamnati wasu ɗawainiya wajen kai 'ya'yan al'umma makaranta. Kuma na yi imani a yanda na san Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, duk yaron da ya zama a wannan rana da za a raba kekunan ya gwada shi ya ga mai hazaƙa ne, to ina kyauta zaton watakila ma ya ce ya ɗauki nauyin karatun wannan yaron.
Ɗahiru Ahmad Mai Wudadu kenan, hadimin siyasar gidan AA Zaura a jam'iyyar APC. A ɓangaren mabiya gwamnatin NNPP da masu fatan ɗorewarta a karagar mulki kuwa, mun karɓi bakuncin Habibu Sadam Makwarari, yana mai jinjina wa gwamna Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya ciri tuta wajen janyo hankalin abokanan hamayya kansu har suke fayyace ƙoƙarinsa a cikin sha'anin mulki.
Mutane akile masu hankali wanda suke yin adawa ta hankali yau sun zo suna yabawa gwamnatin Abba Gida Gida. Yanzu Gali Sadiq da irin su Dan Azumi Gwarzo, wannan maganar da Malam Ibrahim Shekarau yayi Ya ba su amsa. Kuma Kano ta Kudu muna gode wa Allah da Allah ya dawo da kujerar Kawu Sumaila da kanun yan awon igiya. Kuma Abba da yardar Allah shi ma zai shekara 8 a jihar Kano. Bayan ya gama wannan hudun zai wata hudun domin a ciyar da jihar Kano gaba, a taimaki harkar ilimi, a taimaki harkar lafiya, mu rabu da yan awon igiya da
Amma baka gani akwai shari'a da take tunkara ko?
Ina gaya maka Kukan Kurciya jawabi ne. Maganar da Malam Ibrahim Shekarau yau a jihar Kano ta ba wa yan awon igiya amsa. Sun san cewar wannan hanyar maganar shari'a hanyar ta yi tsayi. Da yardar Allah Abba sai ya yi shekara 8 a jihar Kano yana aiwatar da aikin alheri, domin cewar yan jihar Kano ne suka zaɓe shi. Sun kasa riƙe mutane shekara 8 rene su, sun kasa cin mazaɓunsu da akwatunansu, sun bige da cewa alƙali ne zai ba su. Da yardar Allah Abba sai ya yi shekara 8 yana Ba za mu yaba Malam Ibrahim Shekarau ba.
Kuma ku ne kuke yaba Malam Ibrahim?
An gaya maka muna yin adana irin ta yan awon igiya.
Da kuke kalubalantar sa.
Yanzu Gali Sadiq, Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya yabi gwamnatin Abba da ɗan Azumi Gwarzo, sai mu ji me za ku zo ku ce.
Ba wai ga Habibu Saddam Makwarari ɗan mai karas kaɗai ba, shi ma matashi Muhammad Sufi Barkun ya leƙo ɗauke da makamancin wannan tambihi, yana mai tabbatar da cewa nagartar gwamnan su da irin ci gaban da ya fara kawo wa Kanawa su ne ake tawassali da su wajen neman ɗaukin mai duka akan ɗorewar mulkinsa har tsawon zango biyu.
Abubuwan da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauko a harkar ilimi da harkar lafiya da kuma harkar tsaro da yake taimakawa al'ummar jihar Kano, kamar yadda mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya taimakawa al'ummar jihar Kano ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren lafiya. Waɗannan shine ba sa so. Kamar yadda mai girma Sardaunan Kano Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya shekara 8 yana mulki, ya ci gaba da taimakawa al'umma daidai gwargwadon yadda zai iya. To wannan shine ba to kuma da yardar Allah Abba Kabiru Yusuf sai ya shekara 8 yana mulki da himmar manzon Allah, mutane su kwantar da hankalinsu, babu abin da zai faru da kujerar Abba Kabiru Yusuf.
Amma idan kuna faɗin haka, baka gani wani zai ce Malam Ibrahim Shekarau ɗin da a baya kuke kalubalan?
Ha, to ai abin da ake buƙata kullun a rayuwa, duk mutumin da izo kayi abin arziki ya yaba shi ma duk lokacin da ya abin arziki ai muna yaba.
Ai ba abin arzikin ba.
Gwamnatin jihar Kano ta yi abin arziki, local government 44 babu inna ba a je an ɗauki ilimi an taimaka masa ba. Taimako da ida ce, ba taimako na ƙarya na propaganda ba.
Za a yi ko kuma an yi.
Da himmar manzon Allah aiki ya tabbata. Injiniya Abba Kabiru Yusuf duk abin da ya ce zai yana yin sa, ba ƙarya, ba yaudara, ba coge.
Matashi Sufi Barkum kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Wataƙil irin wannan ci gaba da suke shelanta wa duniya cewar an samu ƙarƙashin gwamnatin ta Kwankwasiyya shine ke ƙarawa abokanan tafiyarsu ƙwarin gwiwa, wadda a dalilin haka muka jiyo jagoran 'yan Kwankwasiyyar a mazaɓar Na'ibawa ta Kumbotso, Sabiu Dalhatu Mai Igiya, ya shirya wani taron addu'o'in neman taimakon Allah akan wannan shari'a da suke fafatawa a kotu, yana mai cewa zalunci dai baya ɗorewa kuma suna da yaƙinin Allah zai amsa addu'o'insu.
Wanda shi ya ce dukkanin abin da ya wuce mana cikin duhu mu nemi agaji a gurinsa don ya yaye mana wannan duhun ya zama haske. Waɗannan mutane na abun in aka ce za a yi zalunci akan shi, ba Abba Gida Gida aka yi ma ba, ba Kwankwasa aka yi ma ba, al'ummar jihar Kano aka yi ma. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo jihar Kano ya ceci jihar Kano daga gurin wayancan mutanen 'yan sari. Kowa ya sani sun yanka makabarta sun siyar, sun yanka makaranta sun siyar, sun yanka masallaci ɗakin Allah sun siyar, amma saboda tsabar rashin taido wai a haka ake zuwa a ce wai Khadimul Islam. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi na halartar wannan taro da ɗumbin masoya Kwankwasawa na jihar Kano da suka zo daga wurare daban-daban daban, ga kuma SSA na gwamna. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi na halartar wannan taro.
Honorable Sabiu Dalhatu Na'ibawa ɗan Kwankwasiya a Kano. Daga cikin hadiman gwamnati da suka halarci wannan taron addu'a akwai mai taimakawa gwamna kan harkokin yaɗa labarai, Honorable Bashir Sanata, wanda shi ma ke cewa tabbas daga irin abubuwan da idansa ya gane masa Kano ta Abba ce.
Taro ne da an yi sallah, ga saukar Alkur'ani, ga manyan malamai ana ta addu'o'i, wanda za mu yi tawassuli da wannan abu da muka yi a wannan rana, wanda wasu da yawa a nan suna da azumi a bakinsu, sha ruwa da kayan marmari da zummar Allah ka amsa mana addu'o'in. Guri da yawa ana irin waɗannan addu'o'in yau Litinin a jihar Kano. Wasu guraren na ga sun yanka raguna, wasu guraren an yanka shanu, wanda in banda a Kwankwasiya babu inda ake irin wannan. Gwamnati bata ba wa kowa kwandala don ya taro irin wannan ba, amma mukan haɗu mu daki jikinmu da ɗan yankara. Allah da ya bamu a sanda ake ganin ba mu isa ba, a sanda suke ganin suna da ƙarfi, Allah ya nuna shine alƙawiyu, ya ba mu rinjaye, ya ba mu sa'a, ya ba mu gaskiya a harkar zaɓe. To muna roƙo yadda Allah ka ba mu zaɓe salin alin aka zauna lafiya a Kano, to Allah ka tabbatar mana da nasarar mu a Court of Appeal, Allah ka tabbatar mana da nasarar mu a Supreme.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mai taimakawa gwamnan Kano a harkokin yaɗa labarai.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.